Ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka bane? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka fadan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shi ke gaskiya ne. Wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na. Na.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin? To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su. Haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne. Ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an tara su. Wannan language din fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanen mu 'yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku 'yantar da kanku ba?
Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na. Na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira duka dai, ai nasiha ce da jan hankali da su 'yan siyasanmu da jagorori manyan da matsakaitan, ku dubi al'ummarku, ku dubi halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ku dubi halin da ake ciki a arewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rashin tsaro dai kullum ruruwa yake yi daga jiha zuwa jiha.
Haka ne.
Kar ka karɓi wani abin duniya ka zo ka ɗora wa mutanenka abin da zai mai da su baya, domin su waɗannan 'yan siyasa ai su ne suke tantance waɗanda za su tsaye da su takara. Ku ji tsoron Allah, ku kalli ƙasarku, ku kalli yankinku, ku kalli al'ummarku. Za ka samu a yanki ɗaya, a zone ɗaya, za ka iya samun state uku ko huɗu da duk state ɗin babu kamfani mai ƙarfi wadda za mutum 100 za su iya aiki a ciki. Haka ne man sagir. Jiha za ka samu jiha ba wani tsayayyen kamfanin da mutum 100 za su ci abinci a jikinsa. Jiha ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu. Ta mutu. Ku duba rashin tsaron al'ummarku, ku duba karayan tattalin arzikin al'ummarku, ku duba ci bayan al'ummarku. Duk lokacin da aka zo ƙididdigan jihohin da suka fi talauci a ƙasar, jihohinku ake kirgawa. To akan wannan wani ya zo ya baka mota? Akan wannan wani ya zo ya baka mashin ko a daidaita sahu?